Kiyaye lafiyar haƙora. In kun lura, sanyi ya fara kunno kai, to akwai buƙatuwar mu yi zance akan cututtuka wanda suke tashi a lokacin sanyi. Daga ciki wanda yake addabar mutane shine muka ce haƙora. So za mu ambaci hanyoyi da za ka bi don ka tseratar da haƙoranka daga faɗawa zuwa ga ciwon haƙora ko ciwon haƙori. Yana daga abu mai kyau ya kasance idan kana so ka kiyaye lafiyar haƙoranka, to ka kiyaye wa'innan abubuwan guda takwas. Na farko, mutum ya lura da irin abincin da yake ci. Kar mutum ya yawaita cin abinci wanda yake saurin gurɓatuwa a ciki, domin idan ya gurɓata a ciki zai taso da tiriri na hamamin wari zuwa ga haƙoransa. To wannan tiriri da zai taso zuwa ga haƙoransa zai affecting haƙoransa, cells ɗin haƙoransa sai su fara yi masa ciwo. Misalin wa'innan abincin su ne kamar nono, kamar kifi wanda aka sa masa gishiri. Sa'annan abu na biyu, idan kana so ka tseratar da lafiyar haƙoranka, shine kar mutum ya ji amai ya zo bakinsa sai ya ƙi burtsar da shi, sai ya mayar da shi cikinsa, musamman idan aman ya kasance wanda yake zuwa ne da irin tsamin nan a baki. To in kana mayar da shi, to lallai zai cutar da lafiyan haƙoranka. Abin da ake so, idan ka ji kalan wannan, in ka burtsar da shi sai ka samu ruwa ka kuskure haƙoran da kyau, ko kai brush ko kai aswaki. Hanya na uku domin kiyaye lafiyan haƙora shine a nisanci tauna abubuwa a haƙora, musamman abu wanda suke da zaƙi. Misalin abun nan wanda yake da zaƙi shine chocolate. Hanya na huɗu domin inganta lafiyan haƙora shine a guji karya ƙashi da haƙora. Sai mutum in ya je siyan waina sai ya ce, "Lalubo mun ƙashin nan, samun guda uku." To lallai ka sani kana ƙoƙarin gayyato ciwon haƙora zuwa ga bakinka. So hanya na biyar shine mutum ya kiyaye amfani ko ya kiyaye tauna abin da shi abin ya fi ƙarfin ka tauna shi da haƙoranka, wannan sai ka je ga wa'innan turaman haƙoran naka. Duk abin da kaga in ka zo cin shi, wai shi ba za a iya amfani da nan ba, dole sai an yi amfani da nan, an sa ƙarfi, an sa ƙarfi sosai, to ka daina amfani da shi, kar ka tauna shi, domin zai cutar da lafiyan haƙoranka, zai kuma shiga cikin cikinka ya cutar da ainihin hantarka. Hanya na shida ko hanya na biyar, guda nawa muka ambata? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Hanya na shida wanda mutum zai bi ya kiyaye lafiyan haƙoransa shine ya nisanci amfani da duk wani abu mai tsananin sanyi. Ruwa ne mutum zai sha, sai ya ɗauki mai tsananin sanyi. Maganan sanyin nan ma, musamman a ce mutum yana cin abinci mai zafi, taliya ce, indomi ce, shinkafa ne, tuwo ne, ka sa shi mai zafi a bakinka ka haɗiye, sai ka ɗauko ruwan sanyi ƙarara sai ka sa a bakinka. Wannan yana matuƙar kashe haƙora. Ko kuma a daidai lokacin da mutum yake yin amfani da abu, musamman a lokacin, I mean, musamman a lokacin zafi ko a lokacin sanyi. So hanya na takwas shine mutum ya dawwama wurin ƙwaƙular haƙoransa. Sai ka ga mutum kullum da abun sakuce, ya sakuce nan, ya sakuce nan, ya sakuce nan, ya sakuce nan. To lalle za ka sakuto wa kanka ciwon haƙora. Yawan sakuce, in dai ba wai nama ne ya maƙale maka ba, to a nan sai ka yi ƙoƙari ka cire shi. Da zaran ka cire shi, sai ka ainihin cire wannan abun sakucen. Kar ka ce koyaushe sai ka ringa sakuce a cikin haƙoranka. Hanya na gaba, ko mu ce hanya ta ƙarshe, ko hanya ta kusa da ta ƙarshe, shine ya kasance mutum ya nisanci abubuwa wanda kowa ya sani cewa suna cutar da haƙora. Duk wani abu da ka san yana cutar da haƙora, ka nisanci yawan amfani da shi. Shine dai kamar kayan zaƙin, kamar ruwan sanyi. Ina mai kullewa da hanya wacce za ka inganta lafiyar haƙoranka, ba wai don su kenan ba, to amma dai wayannan su ne muhimman. Abin da zan kulle da shi shine mutum ya yawaita yin asuwaki, ba wai yawaitawa na hauka ba. A'a, yawaitawar kai ya bayu ga sai ka kashe ruwan haƙoran, sai ka canza launin haƙoran. A'a, idan kai asuwaki da safe ya wadatar. Idan kuma ka so ka yi asuwaki duk lokacin kowace sallah, to.
To wannan babu laifi, sai dai kai ka tsananta gogawan, kai ne ka kan mutum kai ka ce yaƙi ake yi, to wannan zai kashe maka haƙora. A kar ku manta kuna tare da Alhakim Mikael Hassan, a shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Kar ku manta, ga duk mai buƙatar magani na duk wata larurarsa ko shawarwari dangane da wasu cututtuka, insha Allah zai iya zuwa santan mu ko zai iya kiran mu kai tsaye a waya, insha Allah.